Fi zawaya khabaya fi rijali baqaya. Ba ku ji wani abu da ya faɗa ba ke ina ga kuma yasu ta yi ƙasa ba ku ji ba. Malaman sa dai ga tugun suna hadisi wani suke masa ijaza wannan hadisi sun kai malami 100 da wani wannan hadisi na rahimuna yarhamuhum wa rahim. So wannan koyo shi haɗuwa da irin wayannan mutane ba kayan alkhairi ba, saboda koyaushe mutum kullum abin da nake faɗa ke mutum kawai zauna kansa faɗa a taƙaice da yake a taƙaice mutum ya zauna ya kansa ne yawa kansa faɗa ya san yadda zai yi amfani da lokacinsa. A takaicin takaitawa ke. Na so yin tsokaci mai yawa don dai muna nan da karatu ne. Allah saka mana da alkhairi ya yawaita mana irinsa. Na'am. Yaghlibu fi ma qad rawahu as-sulaha al-wahm wal aghlaq. Mun yi bayani wannan ko?
Na'am.
Yawa. Haka yake cewa ce galibi idan mutum ya kasance zahiri ne sufi za ka tawar da saboda mafi yawan lokutansa na ibada ne, ba mafi yawan lokutansa na ba na ilmi ba ne.
Na'am.
Amma al-fuqaha, amma su al-fuqaha fala tara hadithahum bil mabna wa inna ma yarunahu bil ma'na. Amma su malaman fiqh dole za a ce faqih usul musamman ada in ka ce hada faqih to ba wai kai wanda ya san fiqh ba, galibi wanda yake ma faqih kuma usuli. Na'am. To su mafi yawa fala tara hadithahum bil mabna wa inna ma yarunahu bil ma'na. Ba ka ganin hadithin suna kawo shi bil mabna, wato da lafazin sa, yadda aka yi bina'in kalmomi ba haka za ka gina kashi, wa inna ma yarunahu bil ma'na. Za ka suna zuwa da shi ne ma ba mabnan suke zuwa da shi ba lafzan, wa inna ma yarunahu bil ma'na. يغلب فيما قد رواه الصلحاء الوهم والأغلاط. أما الفقهاء فلا ترى حديثهم بالمبنى وإنما يرونه بالمعنى. والحافظ الثبت إذا من حفظه حدث لا يحتج دون فهمه. Haka wanda yake hafizi na hadith, mun sha bayanin al-hafiz wanda yake kafarsa a kafi take a gidan hadith. Idan min hifzihi haddatha, idan ya kasance yana labarta hadisi ne daga har da kadai, la yuhtaju, ba kafa hadisi hujja hadisinsa duna fahmihi, ba tare da an fahimci cewa ya fahimci hadisin. Wato su malamai suna ganin cewa ba ka bar hadisin mutum idan ba ya kasance ya san ma'anar hadisi. To amma shi ba yana cewa dole a hakan yake ba, a galibi dai yana cikin inda ake samun matsala. Ko da mutum Hafiz ne idan ya kasance bai san ma'anar hadisi ba, to ya samun matsala wajen wuto shi, ya samun matsala kuma bai an kai zai samu matsala matsala bai an kai ba. Muhammad al-Imam Muhammad ibn Hibban al-Busti shi a lokacinsa ya tsananta cewa bai ma halatta ka rawaito hadisi ba san ma'anarsa. Yana cikin ahlu tashdid, ashabu tashdid ko ahlu tashdid fi riwayati. Yana ga in baka san ma'anar hadisi bai wa ka rawaito shi. So kuma in ka duba zamani nasa za ka fahimci abin da ya haifa masa da wannan tunani. Saboda shi al-Busti, Muhammad ibn Hibban al-Busti, za ga yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaiku na malaman hadisi waɗanda suke muhaddithuna ne bi ma'anar kalim, na bugawa gaban jarida. To kuma fuqaha ne mujtahidu na ƙarshe a lokacinsu, wanda kuma wannan yana da wahalar faruwa. Shi yasa duk sanda kana karatun kutubu tawadun aka zo aka yi bayanin malami musamman sunan Zahabi, suka ce mutum masani hadisi ne kuma mai faqihi ne, to sai ka sun ce wa hada nadir, dan ce huwa muhaddithun faqih, sai ka ce wa hada nadir, wannan nadir ne ka samu wannan samu muhaddithun faqih, muhaddith lima in Zahabi ya ce ma muhaddith ha ba magana ba, kuma ce ma faqih. Suka ce faqih ba wai shi kenan wai kamar malikiya wace ka da shi duk kutubul malikiya hada mukhtasar ba. A anta talib ya shi, anta talib faqih bi ma'na al-fiqh.
Allah.
Suka ce faqih shine mujtahid, ba magana wa ya san hadisi ba, duk hadisi galibi yana da su, ya san qawaid, ya san usul, ya san harshen larabci, ya san duk abin da ka sana buƙata wannan ulum da ake buƙata na ijtihad duka yana da su. Ya san sababin nuzul, ya san tafsir da ya san ma'anil hadith, abubuwa ne. Mun gane ko?
To shi Ibn Hibban da wannan lokacin sai fahimci cewa mafi yawa gaskiya kawai an samu rabewa. In ka ga mutum muhaddis muhaddis ne, amma wasu lokuta bai san fiqh da abubuwan da suke kasa bai san su, amma muhaddis ne ba da kalmi. In ga kuma faqih ne, za ka tawar da faqih, amma bai san komai game da ma'anar hadisi. To shi ya ta ƙoƙari lokacin su cewa no, ba a karanta hadisi, muhaddis ba zai kasance albabbaga kawai wai ya kiyaye ya ba wani. To shi ba musulmi ba ne, ba zai san ma'anar hadisi ya yake da shi ba. Dole san fiqhul hadisi. Mun gane ko? Haka lokacin Imam Ahmad za ka an samu wannan. Yanzu ba mun faɗi manyan manyan malaman hadisi lokacin sa Imam Ahmad ba. Kaga shine al-Imam Ahmad, Ali ibn Madini da Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in kuma shine babban abokin Ahmad ibn Hanbal. Ba wanda yake so kamar shi. Kai ko ɗansa da ya haifa baya san shi kamar yadda yake son Yahya ibn Ma'in, ko Abdullah bai so kamar yadda yake son Yahya ibn Ma'in. Wannan kun san mas'alatul khalqi al-Qur'an ta wa tsakanin su, ya ce ba zai sake kallon Yahya ibn Ma'in. Kuma haka duk da Yahya ibn Ma'in ya zo yana faɗa masa cewa dan me zaka zarge mu ga abin da ba ma iya ko Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kowa yana da tahammul irin na Ahmad ibn Hanbal, sai ka zo kana zargi na ga abin da ba ma iya. Amma sai bai saurare shi, ya ji zafi a cikin shi ma Yahya ibn Ma'in ya yi kwana daga ɗaya daga cikin malaman da suka yi ta kwana, suka yi ta wato wani. To almuhim, kaga wannan lokaci manyan malaman da suke malaman hadisi ne Yahya, ka dubi Yahya ibn Ma'in, ka dubi Ahmad ibn Hanbal. Ka Ahmad ibn Hanbal hafiz ne, kai imam min al-a'imma, amma kuma baka magana sanin fiqhin sa ko balbare ma shi mazhabi yake da abin da gwada ma Imam Ahmad fiqhin sa ba ya wuce wanda ake tunani. An yi mazahib da yawa amma sun kare. Akwai al-mazahib al-munqayyid sun kare. Kun ji muna faɗin al-Layth Sa'ad, to akwai mazhabin sa al-Laythiyya ta kare. Mun faɗi as-Sawi, akwai as-Sawiyya, mazhabin sa ya kai kusan shekara 500 yana ci, amma ya kare. Yau duniya ba mai mazhabi. Al-Auza'i yana mazhabi al-Auza'iyya ta kare, amma waɗannan mazahib kaɗai suka maka har yanzu akwai su. Waɗannan mazahib, waɗannan a'imma ko Ahmad ibn Hanbal, sai dai ka tafi Ahmad ibn Hanbal, amma har ka mutu ba za ka gane hakikan wai Ahmad ibn Hanbal. Imam Malik kai ta karanta sai wannan ibn Balad abin da za ka karanta, amma za ka gane hakikan sa. To kaga wannan matsayin da yake da Ahmad ibn Hanbal, matsayin sa masu faqih. Ka dubi tayi wasu da Yahya ibn Ma'in, amma Yahya ibn Ma'in tarihi ya kiyaye wasu fatawoyi da ake tambaya sai yana basuwa, wanda malamai suna cewa kaga rashin sanin fiqh. Fatawoyi sai ka gama yana samun kurakurai ga fatawoyi da ke ba su da zurfi sosai. Ka dubi matsayinsa ma'a jalalatihi fi ilmi hadith. Shi yasa duk wanda ke tunanin cewa wai zai gane fiqh ta hanyar hadisi kadai yana da aiki. In dai Yahya ibn Ma'in, to dama dama ka tabbatar da zaka yi karatun Yahya ibn Ma'in. To ko ka Albani kana yi, ko wannan malamin da zai kai karatun shi, malami da yi wannan hadisi. To shi yasa wato muhim dole ka karanta al-fiqh kuma ka karanta hadisi. Karanta hadisi baya wadatar da kai da karatun masu al-fiqh. Ko da ko Umdatul Ahkam za ka karanta ka haddace, ko da zaka ji Bulughul Maram, ko da zaka haddace ma Sunan Abi Dawud, shi da duka hadisansa 4800 duka ma ya rubuta risala shi zuwa mutan Makka, ya ce fa hadhihi 4800 حديث و800 كلها في الأحكام. Wace wannan hadisai ne 4800 dukkanin su game da maza ahkam. To ko da za ka haddace shi, wanda iya hadisan da za ka samu na ahkam suna shiga mu. Wannan za a ta mata dole ko ba san su ba, suna cikin akhbari, suna cikin maza al-ashmawi. To na haka dai mafi yawa idan mutum ya kasance hafiz ne kawai na hadith, ya kasance bai hada da fiqh ba, to duk matakin da ya kai zai samu kurakurai a wasu hadisai nasa. Kuma za a fahimci cewa abin da ya haifar masa da wannan kuskure menene ne. Kawo mutum ne misali, za ga kana kallon musabaka, wani idan ya wani kuskure, kai ka san me ya haifar mai da shi, bai san nahawu. Dan misali ba zai ce min Allah ba, kai irin wannan kuskure kai ko da kan musabaka ha ya shafi. Kuma misali da mutum danja ya sake dawo sake karantawa.
So akwai wannan. To shi yake cewa al-hafiz thabt, shi hafiz na hadith al-thabt wanda kafarsa ta kafu, idan min hifzihi haddatha, idan ya kasance ya labarta hadisi ne daga malam, daga hadasa, la yuhtaju, ba kafa hadisin hujja da hadisin sa duna fahmi, ba tare da an fahimci shi ba ya fahimci hadisi irin wancan zance. Amma dai yana nufin dai ba wai gaba ɗaya ka hujja ba, a galibi dai zaka fahimci shi ana samun matsala. Na lugatul abiyat, wai lokaci ya tafi ba ya kamata ka amma dai ya kamata.
Ci gaba kawai mallam.
لغة الأبيات. العجبي العجوبة، وهو الذي يتعجب منه كثيرا لعلمه الغزير وتحقيقاته الدقيقة وحفظه الوسيع. العجب ذاك شيء، وذا بقول الحافظ ابن رجب الناقد ثبت الإمام العجبي. إمامني حافظني ناقد الثبت العجبي wanda shi ne ba mamaki, ba abin mamaki ba. Al'ajab ne shine al'ujuba, an ce wajen al'ujuba wanda ana tsananin mamaki, ɗan extraordinary mutanen nan. Wa huwa alladhi yuta'ajjabu minhu kathira, shine wanda ana mamakin su sosai da ilmi al-ghazi wa tahqiqatihi daqiqa, saboda ilimin sa mai gwabi da kuma tahqiqat ɗinsa yanda yake tantance abubuwa masu zurfi, wa hifdhihi al-wasiyya, da kuma har da sauti mai faɗi. Balle Ibn Rajab za ka yi mamaki gefen fiqh, gefen hadisi ba a ce ma wato ya kai wannan mataki a ilimi, da kuma gefen hadisi in ka ga qawaid ɗin da ya fitar al-madhhab al-hanbali, akwai qawaid da Rajab wanda su Uthaymeen da malaman suna musu shuru, za ga inda fidda qawaid ya iya gane al-ashbah wal nadha'ir na madhhabin hanbaliyya, har ya fito da qawaid fiqhiyya masu yawa. Za ka gane wannan mutum wato yana sparking sosai. Na'am. معنى الأبيات: هذه قواعد كلية في علم العلل، وهي كما قال الحافظ ابن رجب رحمه الله كالقواعد الكليات تدخل تحتها كثير من الجزئيات. وأن مسو general formulas في علم العلل، وهي كما قال الحافظ ابن رجب، كما سو كمان الحافظ ابن رجب رحمه الله كالقواعد الكليات، كما القواعد هي كلية تدخل تحتها كثير من الجزئيات، wanda yake da yawa daga cikin alqawaid al-juz'iyyat za su shiga ciki, kamar yadda muka faɗa. Wato alqawaid ne al-usuliyya wanda yake alqawaid al-furu'iyya za su shiga mala a ciki. Al'ula, na farko shine yake cewa as-salihun min al-ulama yaghlibu ala hadithihim al-wahm wal ghalab. Yace kaga salihai na daga cikin malamai galibin hadisan su zaka ga akwai rauni tattare da shi da kuma maza akwai al-ghalab, rauni. Mun gane ko? Wa inna awhana labaitul ankabut. Awhan, na'am. To alwahn shine rauni, mun gane? Na'am. Inni wahana al'azmu minni واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. وهنا العظم شيني ضعف العظم. فذاك يغلب على حديثهم ماذا؟ الوهن والغلط. Rauni mafi hadisin su da'ifa ne, mafi hadisin su zaka ga akwai rauni saboda dalilan da muka faɗa a baya. Shi ne yana buƙatar ka bashi lokaci sosai, yana buƙatar focus, balle ma ilimin hadisi wannan shi ne ilimi mafi wahala a dukkan ilimi na wannan. Qala Ibn Mandah, Ibn Mandah yana cewa wanda ya wuce shekara ta maza ɗari dubu ɗari 1005 bayan hijira ko.
1005.
Ibn Mandah Hausa sake na ce waslan wa waqfa. Waslan wa waqfa. Qala Ibn Mandah fi kitabi, qala Ibn Majah fi kitabi. Da shi da Ibn Majah da Ibn Mandah duka hawan sama sake na ko ka tsaya ko ka wuce. Ibn Mandah wani babban malami ne, kamar yadda na kula labarin Ibn Rajab, malamin su Ibn Rajab, malamin nan da ya tsalli. To shi ma Ibn ya fita neman ilimi yana da shekara 20, bai dawo ba sai yana ɗan shekara 80, 60 sannan ya dawo gida. So in ka ga wani malami da ya dirasa ya je gari kaza da gari kaza, da ya calculating kilometers ɗin da ya ci da kafafun shi, hankali ba ya ɗauka. Hankali ba ya ɗauka. A ƙasashe na Italy ta yanzu da ina ƙasashe da yawa Su Misra, Afirka, ina kusan duka wannan continents da muke da kusan ya tafi. Su Zamakhshari wanda tana wajen Rasha yanzu, ta gani su Bukhari Rasha ce a yanzu. Gani? To duka ya tafi irin wa'in. To kuma a lokacin ya aure kuma ya hayyafa bayan shekaru masu yawa, kuma ya karanta sannan ya rasu shekara 100 da wani ya kuma ya mutu lafiya lokacin das da ƙarfin sa ya gaya. Na Ibn Manda, shi wannan Ibn Manda sunansa Abdurrahman Ibn Manda. Na to Ibn Manda yana cewa ai shine alhamdulillah yake faɗa menene yake faɗa من رأي نقوى قاله ابن منده. الإمام أحمد yana cewa الحديث الضعيف ya fi sha'awa guna bisa ga ara'i alqiyas, bisa ga ishtihadi na wani min ra'ayi naqwa qala ibn Manda. Shine wannan Ibn Manda. Ibn Manda yana cewa idza ra'aita fi hadithin fulan bizahid faghsil yadaka minhu. Wallahi ba kana karatu hadisi kana isnadi mai kaifiwa ne, kana an fulan masha Allah, fulan mai kaifi ne, an fulan masha Allah, an fulan bizahid, sai ka karanta hadisi na gaba kawai ka tabbata hadisi ya tashi aiki. إذا رأيت في حديث فلان الزاهد فاغسل يدك منه. الثاني الفقهاء المعنيون برأي حتى الفقهاء المعنيون برأي حتى يغلب عليهم الاشتغال به لا يكادون يحفظون الحديث كما ينبغي. Yace ka fuqaha wanda suka himmantu da ra'ayi dama idan ka lisin malaman usul suna faɗin ra'ayi, to abin da suke nufi shine ijtihad, ba wai kawai ra'ayi ba, kawai mutum ya ce ya koshi ya ci shinkafa kas kawai ya sako ta a ce ya malamin hujjar ta ya ce a haka dai nake gani, ba shine ra'ayi. Duk malamin ka ji an ce fulanu min ashabi ra'ayi ne ba aqida bace, to ana nufin min ashabi maza al-fiqh wal qiyasat wal ijtihad. To ma da mafi yawan ashabu ra'ayi, madrasatu ashabi ra'ayi kamar muka ce su ne ma al-ahnaf, saboda su mafi yawa su da hadisai da yawa. Da al-Imam Abu Hanifa yana zo ne a Kufa, babu inda makaryata suke wanda ne muku bayanin zance Sheikh Sami Taymiyya da ya fada cikin Majmu'ul Fatawa, babu inda akwai maza mudallisun da kazzabun da rafida da sauransu kamar Kufa. To shi yasa ba da hadisai da yawa, saboda ya sa ka'idoji masu ƙarfi wajen karɓar hadisi. Shi yasa hadisan da suke tsallake ka'idar shi ba su da yawa. Kaga wannan cewa hadisai kawai 18 kare yake da, amma wannan ƙarya ce, hadisan da yake da sun fi haka. To amma shi yasa mafi yawa hadisansa ahkam ɗin su ƙiyasi yake, mafi yawa ahkam ɗin su ƙiyasi yake. Shi yasa an kana ka usul fiqh kamar al-fiqh al-usul ta Sheikh Abdul Fodi da muke karatu, za ka ga cewa duk inda aka yi jayayya Hanabila da Malikiya ko da su da Shafi'iyya, za ka tarar da Shafi'iyya da Malikiya sun fi su ƙarfi, saboda shi hadisan da ke ba su da mafi yawa da su ra'ayi. Kuma shi sa Imam Abu Hanifa ya fi kowa iya ijtihadi da istinbat. Kuma shi yasa shi ya fi kowa karatu cikin Alƙur'ani cikin a'imma din, ba hadisi yake da ba, Qur'ani yake karatu. Kusan kullum zai sauke Alƙur'ani, kusan kullum zai sauke Alƙur'ani. In ka ji khatamat da Abu Hanifa yi, wato za ka yi mamaki sosai. Kuma haɗaɗɗen malami ne ma duk da haka kuma ga sisi. Eh wallahi. Eh akwai sisi ma. Al-fuqaha al-ma'niyuna bi ra'yi, malaman da suke da sai himmantu da ra'ayi, sai himmantu da ijtihad, kullum qiyas. Amma galibi an ga cewa ra'ayi dai to ijtihad dai, amma al-qiyas saboda shine wa. Amma ko da kace qiyas duka ɗaya ne, saboda Imam Shafi'i yana cewa al-ijtihad huwa al-qiyas. Al-ijtihad huwa al-qiyas. Ba tunda muke na tana ake fara na al-bidayah fil usul. Kun ga babin al-qiyas mun faɗi abubuwa da yawa cewa wannan babin qiyas shine babi mafi wahala amma a usul fiqh, saboda baki dai shi nan ne ake ijtihadi, babin ma al-qiyas. Al-Imam Shafi'i ya ce al-qiyas huwa ma al-ijtihad. To shi ne dai na da wasu tawa'i. الثاني الفقهاء المعنيون برأي، malaman fiqh wanda suke sihimmantu da ra'ayi hatta yaghliba alaihim al-ishtighal bi, kan su samu Sun shagala da ilmul hadith, a ce musu eh to wannan shi ma an san shi ya shagala da ilmul hadith, saboda daga cikin ka'idar hadith ba su wayotuwa sai ga mutumin da yake mushtagilun bihi. Sai ya kasance ya shahara wal hasan me yake cewa, me ne kun ya ce, wal hasan al ma'ruf tuqan wa ghadat rijalu la ka sahih ishtahar. Dole ya zama ka shahara, an san ka cewa yana cikin kawai ka shahara da karantar da hadisi da kuma bayar da shi. To su al-fuqaha ma'anuna bi ra'yi, kan a ce suna da himmantuwa da hadisi, sun shagaltu da hadisi, la yakaduna yahfazuna al-hadith kama yanbaghi. Zaka mafi yawan su ba kusan ba sa haddace hadisi yanda ake buƙata. Wa yawuna al-hadith bil ma'na, za galibi suna wato hadisi ma bil ma'na. Za ga wanda ke faqih shi ma daga cikin irin wanda suke haifar ma tasahu fiqh na cikin za ga wanda yake faqih akwai na wanda tasahu, saboda fiqh za ga akwai fatawi, qawlani, aqwal, kaga wasu ta samu an samu aqwal ma da yawa akan mas'ala, mun gani ko?
نعم.
To shi yasa wannan sai ga wannan ya haifar musu da ba su iya tsaya su haddace hadisi yanda ya kamata. Wa yukhalifuna al-huffaz fi alfazihi, suna sa huffaz al-hadith game da lafuzza na hadisi. Misali dhalik al-faqih Hammad ibn Abi Sulaiman al-mutawaffa sanat 120 hijra, shaykh al-imam Abi Hanifa al-mutawaffa sanat 150. قال ابن أبي حاتم، مثال wannan shine al-faqih Hammad ibn Abi Sulaiman, babban malamin al-Imam Abu Hanifa. Abu Hatim ya ɗauko hadisin sa, ya ce wannan hadisi bai inganta ba saboda dalili kaza. Sai yake cewa kana al-ghalib alayhi al-fiqh wa annahu lam yuzaq hifz al-athar. Yace galibin abin da ya sani ko yake himmantuwa da shi shine al-fiqh, kuma ba a azzaita shi da halace hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To galibi dole ke faqih haka da haka shi in ba wa'ancan ɗaiɗai ko ba wancan imma din.
نعم.
Al-Imam Malik shi yana da Muwatta, zan shine ma ake ganin fara rubuta Muwatta ko kabin Jawayjin wa Mushaybin Maliki wa Ma'mar wa Walad al-Mubarak, ko kuma ana gani kamar Al-Layth shi ma alayhi suwaina da kamar Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi, Ash-Shafi'i. Kamar malamai suna cewa dukkanin ba Shafi'i, dukkanin wani ba Shafi'i, al-Imam Shafi'i yana da minna a kansa. Wata al-Imam Shafi'i zai koyi a kansa ya ce a mun taimaka mu. Sun ka ce illa al-Baihaqi fa inna lahu minnatan ala Shafi'i.
على الشافعي الله.
Shi yana da minna kan Shafi'i da ya tsaya cikin mazhabinsa. Kamata ce ya nashi mazhabi, an yi ce yana cikin Shafi'i. Da haka in sun kadu lahira da Imam Shafi'i sai ya ce ka amma Allah saka mana alkhairi ba. So kaga irin wa'annan da kuna su Abu shi al-Busti da muka ambata da muka ga Abu Bakar ibn Khuzaimah, wanda za ka su a imma ne wa hadha nadir. Na uku, الثقات الحفاظ إذا حدثوا من حفظهم وليسوا بفقهاء. ثقات wanda suke huffaz idan suka bayar da hadisi ta har da su, amma ya kasance ba fuqaha ba ne, la yajuzu al-ihtijaj bi hadithihi. Bana ya ce ba halatta aka hujja da hadisi, amma ne ya tsananta gaskiya. Li'anna hammahum hifdhu al-asanid wa turuq duna al-mutun. Saboda abin da fi damu su shine sa da ci asanid da turuq na hadisi. Mun sha faɗi, idan kana so ka ga malamin hadisi ka gano cewa suna yawon neman hadisi, sai ka ga malamin hadisi ɗaya yana da hanyar shi hanya ɗari, hanya ɗari biyu, ɗari uku. Wani kuma malamin da ya tashi na ce mana hanya nawa? Malami ɗari. To kaga hanyoyi nawa ne? Ɗari. To amma wa kana hada laysa ma ala itlaq, duk da wannan laysa ma ba akan itlaqin sai ke na kan tamna ga shi.
نعم نعم. وإن ترى الحفاظ قد رووا خبر وانفرد الواحد منهم وهو بر ثبت بإسناد فحكم ذي الصفات هذه قريب من زيادات الثقات. والذرق قد خص بالنقاد الأثر يميزون ما لعمر من عمر وضعفوا حديث من يستفتى خالف ما يرويه تلك الفتوى. كذا رواية عن الصحابة وصح عنهم خلف الرواية.
Riwaya. Na'am. Yau da aka karanta da bayan tafi. Ko an iskani ko an tsaye da abin.
نعم نعم.
Baitin duka ya saki. To ma ya ci gaba da cewa wa in tawal huffaz, idan ka ga huffaz na hadith Qad rawaw khabar, sun waito wani hadisi. Mun gane asali ya ce qad rawaw khabaran ko, amma wannan lugha ce ta Rabi'a. Cikin qaba'il al-arab akwai Rabi'a. Su idan suka zo, maimakon su yi tanwi sai su yi iska.
Na'am.
Mana akwai kira ko? Akwai kira haka. Wannan kafin su yi maimakon a yi tanwi matsayin nasu ba sai a yi iska, sai su yi iska.
Za a iya samu.
Eh.
Na tunanin
Eh, bari sai ka tana, insha Allah. Wannan in tana zai gaya mu. Amma ana wannan ana ko Ibn Malik naumi sana alfi ba wai ka'ida ba, shi ma cikin nazarin sa ya yi wannan cikin nazarin sa. Ya ce wajen al'alam wa wada'u li ba'd al-ajnas 'ala
Nan zai hau wurin hasirat suduruhum da hasiratan suduruhum. Riwayatan haka.
Eh, sai a ce mana
Hasiratan suduruhum. Riwayar da Ruwais.
Uwais. Yawai kaga yawan wannan sun yi wannan, sun yi iskani, wannan kuma sai su tami.
Hasiratan suduruhum, hasirat suduruhum.
Bana ce kamar riwayar hasirat
suduruhum.
Shi kuma Uwais ya wato ga malamin sai Yaqub, imami na takwas kenan. Shi kuma cewa hasiratan suduruhum.
Na'am.
To kuma ne ya faɗa bayan wannan wa wada'u li ba'd al-ajnas 'alam ka 'alam al-ashkhas. Wa wada'u li ba'd al-ajnas 'alam wa wada'u 'alaman li ba'd al-ajnas. To wannan lokaci lugatu Rabi'a ba ta da dama. Wa in tara al-huffaz, idan kaga huffaz na al-hadith qad rawaw khabar, sun waito wani hadisi, wa farada al-wahid minhu, amma aka samu ɗaya daga cikin su ya keɓanta da hadisi, shi kaɗai keɓanta da hadisi da wani lafazi, wa huwa ba sabtu, kuma mutum ne wanda yake ba wato adal ko mutum ne wanda yake mai da'a wa Ubangiji, mai tsoron Allah, mutum ne wanda yake adal, mun gani, sabtun kuma mutum ne wanda yake fiqa, mun gani. To sai ya kasance ga yadda huffaz sun kawaito hadisi, amma ɗaya daga cikin su sai ya kaɗaita da waito shi, kuma alhali shi wa huwa barrun thabt, alhali ya kasance adil ne kuma wanda yake fiqa, wanda ya kafa saka a gidan hadisi, sai ya kaɗaita da rawaito shi bi isnadi na wani isnadi na daban. Fa hukmu lisifat hada, to hukuncin lisifat, hadisin da yake da wa'annan sifofi hali wa'annan, qaribu min ziyadati thiqat, ya ce to wannan za a ɗauke shi ne a babu ziyadatu thiqat.
Na'am.
Dukkanin su huffaz, dukkanin su huffaz, ga yadda suke rawaito hadisi su 10 suke. To na tara daga cikin su sai yake banta da rawaito hadisin da wani isnadi na daban, kuma isnadi shi ma ya inganta, mun gani. To isnadin sa da ke da irin wannan sifa shikenan zai zama ba wato kawai nau'i ne na ziyaratu sifa, shi ya ƙara ji wata hanya wadda ba su ji ba, kaga shi kuma ziyaratu thiqa maqbula, man hafiza hujjatun ala man lam yahfiz. Na'am. Wa in tara al-huffaz, idan kaga malaman hadith huffaz qad rawahu khabar, sawaito wani hadisi, wa farada al-wahid minhu, wanda daga cikin su yake banta, wa huwa babu thabtun, kuma alhali mutum ne mai da'a wa Allah sosai, mutum ne wanda yake adil, sabtun wanda yake fika, yake ya kasance in fara da isnadi, ya ke banta da wani isnadi na daban, shi kadai zo da shi. Fa hukmu bis sifat hadi, to hukuncin bis sifat, ai hadisin da yake da wannan sifofin hadi wa'annan, to qaribu min ziyadati thiqa, wannan ya kusa nau'i ne kusan na ziyadatu wala athiqa.
ثقات.
والذوق قد خص بنقاد الأثر يميزون ما لعمرو بن عمر. والذوق ɗanɗano, idan kana da ana cewa wannan na da ƙarfin ɗanɗano, ɗanɗano ko na mene, akwai wanda test ɗin shi na da ƙarfi, to ko ba na mene ba a samu wanda suke da ɗanɗano ba kamar yadda malaman hadisi suke da ɗanɗano na hadisi. والذوق ɗanɗano qad khussa, an keɓance shi bin qadil athar, da an keɓance hakikanin abin da ke ma ɗanɗano bin qadil athar ga kamikawa na hadisi. Yumayyizuna ma li Amr bin Umar, suna bambance ba hadisin da yake na Amr ne daga hadisin da yake na Umar, suna bambance. Ja hadisi za ka yi ma ingantacce ne ya inganta ba ko Sai ce wannan hadisin ya fi kama da hadisin wani, kuma maganar manzo Allah ce ba, amma saboda zauki na yau da gobe duka maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka kawo hadisi da isnadi, hadisi ne suka ji mata da sai ce wannan hadisi ya fi kama da hadisin wani, da ya ba hadisin nan ba na Amr ba ne, wannan hadisin Umar ne. Kuma wallahi haka za a yi, aka bincika hakikatan za ka ci hadisi Umar ne ba na Amr.
Allahu akbar.
Kai sai suna gani. وضعفوا حديث من استفتى خالف ما يرويه تلك الفتوى. Wannan kawai mun mai tabuwa ba mai ci bari sauran zancen alhafiz mawajab ne. وضعفوا sun ضعف حديث من يستفتى wanda ake neman fatawarsa, khalafa ma yarwihi tilka alfatwa. Amma tilka alfatwa, waccan fatawa, khalafa ma yarwihi, ta sa ma abin da yake rawaito. Shine ma'ana mukhalafatu sahabi lima rawa ko mukhalafatu rawi lima rawa. Shine fatawarsa ya kasance ta sa ma hadisin. Mun tsokaci wancan a wancan maganar da muka kawo. Kaza riwayatun an sahabati wa sahha anhum khulfu ta riwaya. Haka samu riwaya daga sahabbai, an san wannan riwaya daga sahabi wanda take, amma wa sahha anhum khulfu ta riwaya ti shine halihi.
Na'am.
Wa sahha anhum ya kasance ya inganta daga gare su sabanin wannan riwaya. Shi ma wannan ya zo cikin al'illar tafsiriya guda 35 ɗin muka kawo. Al'illar tafsiriya da kuma ajnasu da ilal inda al-hakim, aziyatu al hakim thumma dhakar wa inna misalai guda 35 da muka kawo, kusan wannan duka akwai su can. Misalan su ce akwai musu can. Lughatul abyat bawun sadiqun ghayru muttahamin bi kadhib. Shine maza baw wanda ke sadiqi ne mai gaskiya na gina hadisi ba a tuhuma sama da al-kadhib. Mun bayani waye al-muttahamu bil kadhib ko mun bayani waye al-kadhib. Duk sifat hadi ma'ana wannan shine sahibu sifat hadihi ti ma'ana wannan hadihi. Wannan duka lugha ce na kawo tunda muke ma tana kifawa mun bayani wa'annan asma'ul ishara. Ma'ana nabiyat الرابعة نهدو إذا روى الحفاظ الأثبات حديثا بإسناد واحد وانفرد واحد منهم بإسناد آخر. إذا سموا الحفاظ الأثبات sun waito wani hadisi da isnadi ɗaya, sai aka samu ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikin su al-hufazu al-athbat, shi ma hafiz ne wanda ke sabt, ya keɓanta da waitowa da wani isnadi na daban. Fa in kana al-munfarid thiqatan hafiza, idan shi wanda ke banta da wannan hadisi ya kasance thiqa ne wanda ke hafiz, fa hukmuhu qaribun min hukmi ziyadati thiqati fil asanidi wal mutun. Hukuncin hadisin sa ya yi kusa da cewa za ba shi hukuncin ziyadati thiqa, wanda ko ana samun ziyada a thiqa fil isnad, ana samun ta fil matn. Idan fil isnad ne sai ya kasance al-isal al-khafi. Sai ya kasance kawai al-mazid fi muttasil al-asani, al-mazid fi muttasil al-asani. Idan kuma ya kasance a ragin da ya isnadi shine daidai, sai ya kasance min babul isali al-khafi. Na'am, ana samun shi a isnad, ana samun mutu. Kuma da mun san cewa ziyaratu thiqati tuqbal. Al-Hafiz al-Iraqi ya ce waqbal ziyadati thiqati minhum. Idan daga cikin su ana kawo. Na'am. Al-khamisa حذاق النقاد من الحفاظ لكثرة ممارسة للحديث ومعرفة برجال وأحاديث كل واحد منهم لهم فهم خاص يفهمون أن هذا الحديث يشبه حديث فلان ولا يشبه حديث فلان، فيعللون الأحاديث لذلك. Kaga huzzaq masu tsananin fahimta, masu sifakin ɗin ko masu hibk, masu hazaka sosai, manyan manyan kanikawa na hadisi na daga huffaz, li kasrati mumarasatihim lil hadith, saboda yawan zojewar su da hadisi, kullum cikin hadisi. Ina kai hadisi, gobe ba hadisi, jibi hadisi, wannan littafi ne kake dubi na hadisi, an jima in ka shiga ga wancan, yanzu wanne kake dubi na hadisi, jibi na hadisi, ko shi ka dubo na hadisi. To kaga yin wannan saboda suna da yawan mumarasa da hadisi wa ma'rifatin bil rijal, kuma yadda suka san maza mazaizai na hadisi, wa hadisi kulli wahid minhum, tunda sun san mazaizai na hadisi, wannan shi ba wanda sun san hadisin kowa.
Kowa sun san hadisansa da yanayin yadda hadisan suke zuwa. To lahum fahmun khas, suna da wata fahimta ke ɓantacciya su kaɗai suke da ita. Yafhamuna anna hadha alhadith yushbihu hadith fulan wala yushbihu hadith fulan, cewa wannan hadisi ya kama da hadisin wani, bai kama da hadisin ba wani. Na ba misali a wani bayani da muka yi, da za a baka labari, kun tana misali na mako, a ba ku labari, kun haɗu da wani, wallahi ma haɗu da shi, kai wani yana da ban dariya, daga shi abin da ya ce min, ya ce min kaza, sai ce wallahi haka ne, lalle wannan zancen wani ne, saboda yanayin ba yanayin zancen sa ne. To suna gane wannan. Fa yu'alliluna al-ahadith lidhalik. Lakin hadisi ya zo ta hanyar fulan, sai kai wannan ba hadisin fulan, la yushbihu hadith fulan, هذا يشبه حديث من؟ فلان. السادسة في تضعيف حديث راوي إذا روى ما يخالف رأيه. Sai kasance sun da'afa hadisi na rawi idan ya wuto abin da ya sa wa fatawarsa. Ya inganta cewa an tambaye shi kan hukuncin kaza, ya ce hukuncin kazan nan baki ne, kamar da ba da misali. Amma sai aka wuto hadisi gare shi cewa manzo Allah ya ce abu kazan nan fari ne. A kaifa yakun hada? As-sahabi la yukhalif al-hadith. Don haka ko ta illa ce.
Na'am.
Dama wannan mun karanta shi wancan guda 35, mun ba da misali. Kamar muna sun kawo zance Ibn Rajab ne complete, muhim jiddan. السابعة في تضعيف أحاديث رويت عن بعض الصحابة والصحيح عنهم رواية ما يخالفها. Shine ضعف wasu hadisai da an wanjo su daga sashe na sahabbai, amma abin da yake ingantacce shine ruwaito abin da yake ya saba mu wannan hadisi. Me bambancin wancan da wancan? Can na farko ana magana ayiwayatu wal fatwa, shi ake magana a farko, ra'ayin sai sa wa hadisi. Amma na biyu ana magana duka hadisai.
Na'am.
Mutum guda ne wata hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali ya ce abu kaza fari, kuma shi din ya sake wata hadisi, aka wato hadisi daga gare shi kuma ya ce abu kaza nan baki ne. Kaga to ya guda wannan abu illa shine bambancin na ɗaya da na biyu.
Na'am.
Na ɗayan a ra'ayi ne wal hadith, na biyu kuma duka haditha ne.
Na'am.
Fi tadhif haditha ruwayat an ba'd as-sahaba, wato raunana wasu hadisai da aka rawaito daga sashen na wasu sahabbai, amma abin da yake ingantacce da aka rawaito daga gare su na hadisi, abin da aka rawaito ma ya sa abin da wannan hadisin ya zo da shi. Na'am.
Wancan gaban ta ya magana cewa huffaz ruwat da suke ruwa, sai aka samu wani abu da fiqatu sai ya saba su kuma da ziyada. Da za a nan ruwaya wata tana na mahfuza shi ta sa shaza.
Ina ga bayanin da ina shi da sauri. Ai da ma hadisi ɗaya suka rawaito, duka hadisin su da suka rawaito in su 10 ne, duka isnadi ɗaya ne. Isnadi ne nawa? Isnadi ɗaya ne. To sai aka samu wani ɗaya daga cikin su, na takwas daga cikin su, shi bayan wannan isnadi da ya rawaito ya sake rawaito nafsul hadisi da wani isnadi na daban. To wannan kawai za a ɗauki shi wannan isnadin nashi idan ya inganta, shi tun da fiƙa ne shi ma Hafiz mutqin, to shikenan za a ɗauki cewa wannan isnadin nasa za a ɗauki shi matsayin ziyadatu athiqa. Da wannan samun ziyadatu thiqa fil isnad. Eh na'am. To wannan kusan ka iya cewa ma ziyadatu thiqa ne, qaribun min ziyadati athiqa. Na'am.
Amin.
Muje. Allah ka sa na sani. Wace na miladiya aka saka? Ah, to kuma ka sa hau. Mu gyara. Jami. Dama na ce muku duk kwanan watan mu dinga bibiyar su lokacin da muke rubuta. Wannan da na rubuta na miladiya ne. Na miladiya ne, don haka ma mim ya kamata musu. Ba ha ba. Amma kuma tunda ba shi muke sa na musulunci muke sakawa. Nawa ya rasu? Kun gan shi Ibn Manda, shayi na 103. Shi ne Ibn Manda ɗaya ne. Nawa? 392.
Da biyar.
Da biyar.
Da biyar.
395.
5.
Hijiri. Shekarar su suke.
Shi Ibn Manda kenan ko?
Shi Ibn Manda. Eh. Bismillah, tafaddal.
Na'am.
Kun duba wani na bayan nan? To, ku dai dudduba su duka. Na.
وربما يذكر حفاظ الأثر بعض الأسانيد التي لا يستقر منها حديث أو على يسير، مع أنه يروى بها الكثير.
نعم.
كما روى الزهري عن ابن عمر صح حديثان بنص معمر، وكالسدوسي عن البصري عن أنس عن النبي المكي، أو مثل ما رواه عن سعيد إلى أبي هريرة السعيد، كلاهما علله البرديجي وغيره من ماهر التخريج.
نعم. وربما يذكر حفاظ الآثار بعض الأسانيد التي لا يستقيم. Haka الحافظ ابن رجب cikin wannan alqawaid al-kulliyya da yake faɗi, ya ce so da yawa huffazul athar, manyan manyan huffaz na hadisi, suna ambaton ba'd al-asani, sashen wasu asani, allati la yastaqi minha hadith, waɗanda suke ba wani hadisi da yake tabbata ta hanyar waɗannan asani. Wato su da yawa malaman hadisi suke cewa dai da kaga isnadi kaza da ya shahara, to sai malamin hadisi ya fahimci cewa duk inda isnadin ne yake hadisi bai inganta ba, sai baka formula, sai ce ma duk inda kaga fulan an fulan an fulan, wannan hadisi bai inganta ba.
Na'am.
Eh, inda kaga fulan an fulan, hadisin ma bai inganta ba. Mun gano kan misali inda kaga hadisin na oh eh isnadi zai baka baki ɗaya, isnadi ma zai baka. Misalin kaga hadithin al-Harith al-A'war daga Jabir al-Ju'fi, inda kaga wannan hadisi bai inganta da inda ka gansu al-Harith al-A'war ya rawaito daga malamin Jabir al-Ju'fi bai inganta, saboda kowannen su shi'iyyun jald. Eh, haka malamin ya faɗe su mizanul da yake mun ga ko ya to in wannan sai ya ce baka malam a irin wa'annan formulas. Wa rubama su da yawa yadhkuru huffaz al-athar, malaman hadisi manya manya gagga daga cikin su, saboda sun san hadisai yau da gobe har su gano su asani sai hankali za su ambata ma ba'd al-asani, sashin wasu asani, allati la yastaqim minha hadith, wanda suke ba wani hadisi da yake tabbata a kansu, aw ala yasir, ko kuma ya kasance a ala yasiru, wato kaɗan ne ya ɗauka na daga wannan hadisan, kaɗan ne suka tabbata na daga wannan wato hadisan da suke zuwa da wannan isnadi, ma annahu yuwa biha al-kathir, duk da cewa zaka ta gani ana tawayotowa da yawa ta hanyar wa'annan mala asani. Wato sai soja za su baka wannan formula, su ce ma kaga isnadin fulan an fulan an fulan, ba wani hadisi da ya inganta akan wannan isnadi, ko kuma kaga isnadin fulan da fulan da fulan, duk da kana ganin isnadin da yawa ana wucewa da yawa, to ba hadisan da suka inganta kan wannan isnadi in ba hadisi uku ba, hadisin janaba da hadisin janaba sai hadisin jihad, su da suka inganta. Duk inda ka ga wannan hadisi bai wannan isnadi ya sa masa hadisin bai inganta. Mun gane ko? To shi la ba'd al-asanid allati la yastaqim minha hadith, sashin wasu asani wanda suke ba wani hadisi da ya tabbata akai, aw ala yasiru, ko kuma yasiru kaɗan ne ala ya ɗaukaka na daga wannan hadisan, kaɗan ne ya tabbata, ma annahu duk da cewa yuwa biha al-kathir. Wa rubbama yakunu huffaz al-athar ba'd al-asanid allati la yastaqim minha hadith aw ala yasir, ma annahu yuwa biha al-kathir, kama huwa az-Zuhri an Ibn Umar sahha hadithan bi nass Ma'mar. Me misalin wannan na ƙarshe? Shine misalin na ƙarshe muka bayo, shine ala yasir, kaɗan ne ya tabbata a wannan isnadi, kama Zuhri an Ibn Umar sahha hadithan bi nass Ma'mar. Kamar inda kaga hadithin Zuhri Ibn Shihab daga man? Daga Abdullah Ibn Umar, sahha hadithan, hadithi biyu kaɗai suka inganta bi nass Ma'mar, a zancen Ma'mar ibn Rashid, babban gogon malamin hadisi al-Yamani, wanda galibin asani da al-Yamani yana ɗaya daga cikin waɗanda a'immatul hadisi gare su hadisi yake kuma to haka ya ce. Mun gane ko? To misalin na farko wanda yake la yastaqi minha hadithu ko, to su ne wannan: wa kasadusi an al-Basri an Anas an an-Nabi al-Makki, aw mithla ma rawahu an Sa'id ila Abi Hurairah as-Sa'idi, Kilahuma allalahu al-Bardiji wa ghayruhu mimma hiya at-takhrij. Kama wa kasadusi an al-Basri, kama su daga Sadusi, waye Sadusi? Qatada ibn Di'amah as-Sadusi an al-Basri, al-Hasan al-Basri. Kusa da haka Qatada ya rawaito daga Hasan an Anas, daga Anas an Nabi al-Makki, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba inda ba hadisi ɗaya da ya ga wannan isnadi.
نعم.
Aw mithla ma rawahu an Sa'idi ila Abi Hurairah ta Sa'idi, ko kuma kwatankwacin abin da shi ya rawaito, shi wa kenan? Shi at-Sadusi Qatada, ko kwatankwacin abin da ya rawaito an Sa'idi daga Sa'id ibn al-Musayyib sayyid at-tabi'in ila Abi Hurairah, izuwa Abi Hurairah as-Sa'id, wanda ya samu kowane irin arziki. Na abuci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce al'umma nabi kakaf. In kana magana nurul muhaddithin fil hadith, na farko shi Abu Hurairah.
الله.
Kan kamar su Bukhari, kamar wa amirul muhaddithin na farko shine man?
أبو هريرة.
Abu Hurairah. Na'am. Kilahuma, duka wannan asani guda biyu, allalahu al-Bardiji, kowanne daga cikin wannan asani guda biyu al-Imam al-Bardiji ya allala wa'annan malam asani, ya ce ba abin da ya tabbata. Wa ghayruhu, shi da waninsa, mimma hi at-takhrij, na daga gwanaye na wanda suke takhrij na hadisi. Dama takhrij shine wa'anda idan suka kawo hadisi, suka aza hadisi a faifai, za su yi Google duk inda hadisi yake cikin kutub sai sun hango shi. To sun riga sun fahimci cewa waɗannan, shi Albardiji ya riga mahiru takhrij, ya riga fahimci cewa wannan asani bayan da suka inganta, ba wani hadisi nasu da ya inganta. Kuma wanda suka zo bayan sa sun tabbatar da cewa maganar sama haka take. Kilahuma allalahu al-Bardiji wa ghayruhu min mahi at-takhrij. Lughatul abyat la yastaqiru ay la yathbut, ba hadisin da ya tabbata ko ala yasiru ay thabata yasiru, kadan suka tabbata kamar da muka ambata. رواه الضمير يعود إلى من؟ أي السدوسي، وهو قتادة بن دعامة. معنى الأبيات. الثامنة في ذكر الأسانيد التي لا يثبت منها شيء. Wannan duka haka Ibn Hajar malam yake faɗa. Wato ya ce na nawa ne? Takwas ko? Na faɗa muku ni ma ni har yanzu ba samaniyar tasiya buga min su. Wallahi har gobe kullum in dai kana ya zabi na zo samaniya takwas ce ko tara, sai na tuna inna lillahi 99 isma, to tis'u da ita ce tara kenan.
الله.
Wallahi buga min take. Buga min take har gobe. Samaniya takwas kenan ko? Takwas sa walla na gane. Fi dhikri al-asanid allati la yathbutu minha shay'un, wato game da ambaton asani wayanda yake ba abin da ya tabbata akan wayannan asani, aw la yathbutu minha illa shay'un yasir, ko ba abin da ya tabbata ƙarshen wayannan asani sai dan hadisi wanda suke ɗan kohon nan ɗan kaɗan, ma annahu qad ruwiya biha akthar min dhalik, duk da cewa an ruwaito hadisai masu yawa ƙarƙashin wannan. To misalul akhi, misalin wannan na ƙarshe shine wanda yake maza لا يثبت منها إلا شيء يسير. فمثال هذا الأخير الزهري، شيني الزهري، أبو بكر بن شهاب الزهري. قيل إنه لم يسمع من ابن عمر. Wasu malamai da yawa suna cewa lallai bai ji daga Ibn Umar. Wa qila sami'a minhu hadithaini kaza dhakarahu Muhammad ibn Yahya az-Zuhli an Abd Razzaq an Ma'mar, daga Ma'mar ibn Rashid.
نعم.
Kun bayyana ni wallahi. Da aka ce Muhammad ibn Yahya az-Zuhli sai ne to sun ce to kaje wani kai in baka cikin wanda suka ce kaje hakan ta tarihi sa. Sun san nauyin shi. Mana yana cikin wanda ake tafhimi ko? Yana cikin wanda ake tafhimi to Musa ya karanta shi ma sunan sai an fakhama ko? Yawa. Wa qila sami'a minhu hadithain kaza dhakarahu Muhammad ibn Yahya az-Zuhli an Abd Razzaq an Ma'mar. Wa mithalu al-awwal, misalin na farko wanda yake allati la yathbutu minha shay, ba abin da ya tabbata a ƙarƙashin wannan isnadi ko shine Qatada an al-Hasan an Anas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-Bardiji al-mutawaffa sanat kaza kaza la yathbutu minha, ay hadhihi silsila la yathbutu minha hadithun aslan min riwayat al-thiqat. Shine hadisin Qatada daga Hasan daga Anas bin Malik da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Bardiji wanda shekara ta 301 yake cewa ba wani hadisi da ya tabbata ta wannan silsila, ta wannan isnadi, ba wani hadisi ɗaya da ya inganta wanda thiqat suka rawaito.
Misali na biyu, Qatada an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-Bawdiji hadhihi al-ahadith kulluha ma'lula. Misali na biyu shine Qatada daga Sa'id ibn Musayyib daga Abu Hurairah daga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Bawdiji yake cewa hadhihi al-ahadith kulluha ma'lula. Din kaga wannan hadisai ma'lula ne, ka sa X kawai ka wuce algafa ta bal.
نعم.
وقد عللها غيره من النقاد المهرة العارفين بالعلة وطرق روايات. أما دي wannan quotation kamata ya kai tun daga can. هذه الحديث كلها معلولة وطرق روايات, wannan quotation babu shi. Shi al-Bawdiji abin da kawai ya ce hadhihi al-hadith kulluha madha ma'lula. Wannan hadisai dukkanin su ma'lula ne. Wa qad allalaha ghayruhu min nuqad, kuma wani sanan daga nuqad sun allala wa'annan hadisai. An-nuqad al-mahara gwanaye العارفين بالعلة وإن مثلا إلا وطرق الروايات. نعم.
كيف الميز ذاك ثقة وهذا عن شاش.
تراجع راجع ألفية العراقي وألفية السيوطي ومصباح راوي. درست هناك يعني بيان كثير حول المسألة. A taƙaice ba na so mu shiga wannan lokaci na ya je. Na'am.
خطوات الكشف عن العلة. يا من يريد الكشف عن علته خذ خطوات البحث في سبعته. أهمها جمع روايات الخبر، لذا علي بن المديني الأبر يقول: الباب إذا ما طرقه لم تجتمع لم يتبين خطأه، يليه تحديد مدار الخبر
Khabari.
وبعد تخريج طريق الأثر حسب وجوه الخلف في ذي الراوي، وكل أوجه الخلاف الحاوي خرج كل واحد على حدة، هل من متابع له أم من فئة؟
Na'am. Barakallahu fik. Sheikh. Yanzu shikenan duk abin da kake so ka sani game da illa da yanzu ka gama sanin shi. Amin bayani tun babi na farko menene annasha da kuma ahammul musahi da wadi ahammul musahimin. Na biyu aka yi bayanin illa fi lugha, cewa duka uku sun inganta, mu'allal, ma'lul, mu'allal, duka sun inganta ga lugha, kuma suna da alaka ma da abin da malaman hadisi suke nufi. Suna ka zama da ita istilahan da kuma wanda suke allala hadisi bi illatin ghayri qadiha, كما أبو يعلى الخليلي وقد يعلون بغير قدح فسق وغفلة ونوع جرح. Bayan wannan kuma aka zo aka yi ma bayani kan yadda Ibn Hajar ya kawo kasa al'illa malam zuwa gidaje takwas hasaba tafiha shida ne, shida shida ko fa shida mai cikin sanar ce takwas shida ko hasaba mawdi'iha wa ta'thiha, gurgurdun da take faɗuwa daga wannan. Sannan aka zo ma da ajnasu da ila wayannan guda 10 duka da misalansu. Sannan aka zo ma da wannan goma ma an masa wasu kayan wasu guda 10 ziyartu al-hakim mithli ma zaka. Sannan muka zo muka kawo asbabul illa tafsiriyya, su muka fara kawo to asbabul illa tafsiriyya da su ma aka kawo su guda nawa? Guda 15. Sannan aka zo aka kawo menene? So haka dai an kawo kusan da abin da ake buƙata, an kawo wa'annan al-qawaid al-kulliyya wannan al-hafiz Rajab ya ambata. Kenan duk da ka sani ka'ida ne ta illa da inda illa take fadawa da menene duk abin da ka gama sanin. Abu na ƙarshe, ya za ka iya gano illa in ka dubi hadisi? Zo za ka iya ganewa ko? So amma ana so a faɗa maka steps ɗin da za ka bi, me ya kamata in fara dubawa, sannan mi, sannan mi, sannan mi, sannan mi. Khutuwatul kashfi an illa, ga steps ɗin da za ka bi idan kana so ka gano illa. Ya man yuridu al-kashfa an illatihi khudh khutuwat al-bahth fi sab'atihi أهمها جمع روايات الخبر، لذا علي بن المديني الأبر يقول: الباب إذا ما طرقه لم تجتمع لم يتبين خطأه، يليه تحديد مدار الخبر، وبعد تخريج طريق الأثر حسب وجوه الخلف في ذا راوي، وكل أوجه الخلاف الحاوي خرج كل واحد على حدة، هل من متابع له أم من فئة؟ يا من يريد الكشف، يا كي نيمان كون يوا عن علته daga illarsa. Ya kai wanda yake so ya gano illa ta hadisi, wato zai saka hadisi a screen, yau fa hadisi za a masa physiotherapy, za a yi anatomy na hadisi, mun gani za a yi masa billa billa a gano matsalar da ke ciki. Ya kai wanda yake neman koyewa, yake neman ya gano, ya yi alkashf koyewa an illatihi daga illarsa shi hadisi, khudh kai khutuwat al-bahth, khutuwat na al-bahth, wato steps na al-bahth, sawan suna hannun na san ka wanka wasu fi sab'atihi, a wato guda bakwai su da haka khutuwatul kashfi an al-illa guda nawa ne? Guda bakwai ne. Wasu na kasu sun 10 nawa, amma dai kana ta kashe su cikin wannan guda bakwai. Ahammuha, na mafi muhimmancin su, jam'u riwayatil khabar, shine kai jami'i na dukkanin riwayat na wannan hadisi, wato dukkanin asani na wannan hadisi ta kowace hanya yanzu. Idan ka ɗauko hadisin ka aza a faifai, duk wata hanya da yanzu ka ɗauko ta malam ka aje a gaban ka, shi ne abu na farko. Na haka sai ka gugulin kenan, ba wannan Google ba yau Google walla inda ya Google ka duba wasu abubuwa baka ganin su, ina tabbata maka da baka ganin su, Allah gafarta ma. To shi yasa wato kai malamin hadisi, ka san hadisi baka iya saha hadisi sai kana jam'u turuq, ma'ana wato sai ka san hadisai kusan duka. Mun faɗi dai masani da cewa Abdulhayy Kattani ya faɗi guda nawa? 82. Wannan masani ka wanda su kaza ajza masu da adadi su akwai aiki. To dole ka yi jam'u maza riwayatul khabar. Da a ci muna lokaci na nan baku amfani na wato me amfanin ka yi jam'u maza a a waje ɗaya. To akwai amfani sun kai 20 na daga wannan. Almuhim bayan za ka inganta nan za ka gane idan hadisi na da ittirab, idan akwai shuzuz, duk da za ka gane shuzuz ka gane ittirab in ba ka ta turuq ba, ka gane ka gano wanda yake kaza ne, wanda yake kaza ne, abubuwa da yawa za ka yi ta ganowa idan kai ma jam'u turuq. Kuma wa bidunihi ba yana za a yi ka iya gano wayannan abubuwa, ka gane wanda ke majhul, kila an faɗe shi nan ko da mubhamat, mubham ne a wata yawa za ka ga ya fito da su, abubuwa da yawa za ka amfani da shi. Ahammu mafi muhimmancin su shine jam'u riwayatil khabar, shine kai jam'i na dukkanin riwayat, dukkanin hanyoyi na hadisi. Lidha Ali ibn al-Madini al-Abaw, shi yasa al-Imam Ali ibn al-Madini goga na sanin ilal al-abaw, wanda yake mafi da'a wa ubangiji, ana cewa rajulun baw, ko a ce rajulun bawun, ko a ce rajulun abaw. Mun gani? Yaqulu, yana cewa albabu idza ma tawquhu lam tujtama lam yatabayyan khata'u. Yana cewa babi na kowane hadisi idan ba a tara hanyoyinsa ba, idza ma tawquhu lam tujtama lam yatabayyan khata'u, kuskuren sa baya bayyana. Wato idan ka ɗauko hadisi babu wudu, yana magana game da wudu, to wai ka sani shi ba ma yana magana wai za ka tawo dukkanin inda wannan hadisin ya zo ba, ka gani? To duk wani hadisi da yake magana game da babul wudu sai ka kawo shi a gaban ka, ko sai ka haka ka hawo shi da isnadin shi. Mun gane ko? يقول الباب إذا ما طرقه لم تجتمع لم يتبين خطأه، يليه تحديد مدار الخبر وبعد تخريج طريق الأثر. Abin da ke bin wannan shine ka iya tahdidi, ka iya gano madawul hadith, madawul khabar. Akwai abin da kace madaw. Yanzu ko hadisan da muke karanta a lissafi, in ka jance waqtulifa an Yunus, kamar da makaranta ko, to Yunus shine madaw na maza na hadith. Zaka dinda ka juyo dai kaza kaza an Yunus ne, kaza kaza an Yunus ne. Duk inda hadisin ya kewayo zai gama kewaye kewayensa dai zai dawo gaman Yunus. To shi sai a gano cewa Yunus shine madaw Hadisi inna mal a'malu binniyat madaruhu ala man? Ala Yahya. Ba ala Umar ba, an wato shiga wasu sahabbai ba, ha Abu Hurairah an wato shi inna mal a'malu binniyat ga shi, amma bai inganta ba. Ba wani sahabi da aka wato shiga shi ya inganta, amma duk inda ya biyo hadisi na ga shi ta Yahya. Yahya shine madawu ma hadisi inna mal a'malu binniyat. Yalihi tahdidu madawi al-khabari. Abin da ke biyo wannan shine ka iyakance, ka iya tahdid, ka iya gano madaw, wato makewaya ta hadisi, shi ake ce madawul hadith, madawul khabari. Wa ba'du, bayan haka sai takhriju tariq al-athari, kai takhrijin hanyar da hadisin yazo, hasba wujuhi al-khulf fi dhawawi, gogodon fuskuna da aka samu na saɓani na kan wannan rawi wanda shine madawul hadith, ukhtulifa an, to ya wani take, ya tawani take, ya tawani take, wanda mun ga kutan kucin su a bisan da muka bai. Wa kullu awjuhil khilaf al hawi, sanan dukkanin waɗannan aujuh na saɓani, hanyoyin da suka saba an Yunus, ko wace hanya wadda ta saba, kharaja kullu wahidin ala hida, hal min mutabi'in lahu am min fi'a. Kaga Yunus sai aka samu malam A ya sa malam B ga yanda suka rawaito daga Yunus. To shi hanyar malam A ɗin nan sai ka ɗauko shi kuma ka aza shi a faifai, ka gano shi akwai wanda ya masa mutaba, hadisin na mutaba ko yana da shawahid, mutaba'a tamma ce ko mutaba'a ce qasira da sauransu. Ko mun sai al mutaba'at wa shawahid. Na'am. Wa kullu awjuhil khilaf al hawi, dukkan wa'annan fuskuna na saɓani alhawi wannan suka tattaru, kharaja kullu wahidin ala hida. Nan alhawi ma'anarsa fa'il bi ma'anar maf'ul ko wanda suka taru, to aya cewa har haka nan wanda ya taru a bashi haka. Kharaja kullu wahidin ala hida, sai takhrijin kowace hanya ta A, malam A daga Yunus, malam B daga Yunus, to ko ya ɗauki A zai fitar da, zai takhrijin shi kuma wannan hanyar ala hida ita kadai, dan ya ga hal min mutabi'in lahu, akwai wanda ke masa mutaba an min fiya, ko kuma akwai wasu jama'a da yawa wannan sun masa maza mutaba, mutum ɗaya ne ko mutum nawa, mutane fiye da ɗaya, to sai ya iya gano wannan ɗin. Mun gane jama'a? Lugatul abiyat illatihi ay al hadith fi'a jama'a. معنى الأبيات هنا خطوات سبع تتبع لكشف علة الحديث. Na akwai wasu matakai guda nawa? Bakwai da ake bi don a iya gano illa ta hadith. Na farko, jam'u riwayat al-hadith sanadan wa matna min masadiha al-mu'tabara. Kai tara dukkanin riwaya ta hadith, sanadi ne ko matani ne nasa, duka ka tattaro su min masadiha al-asliya al-mu'tabara. Saboda akwai masadir da ba mu'tabara ba ne. Abin da masadir al-mu'tabara shine kuma kutubus sunan da littafan da malaman suka rubuta, kamar malam Bukhari kafin shi, malamin sa da ya rubuta Musnad Darimi. Dama Darimi biyu ne, akwai Darimi malamin Bukhari, akwai Darimi ɗalibin shi. To malamin sa Musnad da ke malamin Bukhari. Duka yawan littafai da aka rubuta kafin su, sahifa ta maza Amma ibn Shu'aib na abihi an jaddihi, sahifa ta maza man Hammam ibn Munabbih, ayin sahifa ta Hammam ibn Munabbih, ayin wa'annan duka masadi ne wanda suke maza asliya, su musannaf na Ibn Abi Shayba, Muwatta man, wannan duka masadi ne. Ba jiya zaka ka ɗauko wani littafi ba, ki misali kamar littafin Ibn Abi Dunya, Zamu Dunya, ka ɗauko hadisi nan, wannan ba masadi ba ne mu'taba, ka gani? Ko ka ka ɗauko ka ɗauko tau gashi littafin ga na ƙasa Hausa, me shi da suna shin ma, ka ɗauko Buguya. Ba Buguya za ka ɗauko ba, kana ɗauko hadisai daga Buguya. Wannan ba misali ba ne ma za al-mu'tabar. Na to za ka ɗauko hadisai da dukkan riwayat ɗinsu, shi riwayat na wannan hadith, ka tattaro su yanda suka saba da isnadi da yanda mutanen su ya saba, in dai nafsul hadith ne duka ka tattaro su min masadiha al-mu'tabara, wanda suke ana lura da su, wanda suke su ake nufi. Lidha qala Ali al-Madini, shi yasa al-Imam Ali al-Madini yake cewa al-babu idha lam tujma' turuquhu lam yatabayyan khata'u. Yace kaga babi, ko wani babi kake magana a kansa, in ba ka tattaro dukkanin ma turuq ɗinsa ba, To ba za ka iya gane maza kuskuren da yake a cikin ruwa. Mun yi bayani wannan. Na biyu, tahdidu rawi alladhi waqa al-ikhtilafu alayhi, ka iya tahdidi na rawin da kansa ne ake samun saɓani, kamar da muka bayani ko. Wa yusamma madaru al-hadith, shi ake ce maza madaru al-hadith. Na'am.
Akwai ɗan gyara kaɗan, Ibn al-Madini ne ko samun ne.
Eh, gaskiya ne, ba nisba bace. Ka san saba duk irin wannan sai a ɗauki nisba ce. Eh, a sa Ali ibn Madini. Eh, misali da nisba ce kila Ali ibn al-Hasan al-Madini. Eh, sunan ba nisba bace. Bayan ba ku wani fa'ida wajen al-Madini ɗin nan. Dama in za a nisba ga al-Madini ake cewa al-Madani. To Ibn Tahi as-Silafi aka tambaye shi me bambancin al-Madini da al-Madani, ya ce in ka jance mutum al-Madini shine wanda yake wulida fil Madina walam yufariqha. Al-Madini a Madina aka haife shi kuma bai taɓa fita Madina ba. Amma al-Madani an haife shi a Madina amma tahawwala ila ghayriha, ya koma zuwa wani gari da zama, kila kuma Sham ko Kinnisin da makamantansu. Ali al-Madini al-Babu lam tujib. To sai na uku ko takhrij riwayat al-hadith hasaba awjuh al-khilaf ala rawi alladhi alayhi madaru al-hadith. Sai takhrijin riwayat na hadithin gurgudun saɓani, gurgudun fuskuna da aka samu da suka saba kan wannan shi rawi wanda yake kansa ne madawul hadith yake, kamar da muka bayani a baya. Na huɗu, takhrij kulli wajhin min awjuh al-khilaf ala hidatin. Na huɗu shine wannan fuskunan da suka saba, kowanne ko ta fuska ya ɗauko ta yayi mata takhriji nata mai zaman kansa. Takhriju kulli wajhin, yayi takhrijin kowace fuska daga cikin fuskan da suka saba min awjuh al-khilaf ala hida, ita kadai. Wa kullu wajhin wujidat lahu mutaba'atun fa innaha tukharaju ma'ahu bi tartib al-mutaba'ati al-atammi fal aqall. Kowace fuska daga cikin fuskuna na wannan hadithin idan ya tawar da cewa da mutaba'at, to zai fitar da su bisa ga tsari na al-mutaba'atul atam fal aqal. Ya fara fidda mutaba'a da ke tamma, sannan mutaba'a da take maza qasira. Kasa mutaba'a tamma shine maza kai min mutaba'a a malami na waito daga malami na Aliyu Madini ga yanda ya ce min, kai ma ka waito daga Aliyu Madini nafsul hadith, to kai mutaba'a tamma kenan. Kaga amma idan ya san malami Aliyu Madini malamin sa Ahmad ibn Hanbal, kai kuma ka waito hadisin bai biyo takan Aliyu Madini ba, ya dai kai biyo takan Ahmad ibn Hanbal, kai min mutaba'a maza qasiya. Eh, mutaba'a qasiya kenan. Mutaba'a tamma shine daga malami na mutum. Dole sai an ba da baiti. Baiti ne nake tunani. Na Iraki yake zuwa, na Shi Abdullahi Bode yake zuwa, su ne nake hawo. Ta gaskiya sai ya zo insha Allah.
Al-inkaru sababu ma yarwi hal sharaka rawi
Siwahu fihi, wannan na hafizu la yake kenan. Yawa, wannan nasu yute kenan. Menene? Wala itiba'u sabu ma yawihi hal sharaka wa siwahu fihi. Fa in sai na Suyuti na Shabda Fodi me ya ce? Gaskiya ka bige ne yau sai an ba kyauta. Wallahi da yana neman baiti shi ka kawo shi. Eh? Wannan na Suyuti. A kai wannan shi ne na Suyuti, wannan na Alayaki. Eh, to muje ina faɗin mutaba tama da qasi. Almuhim dai tama ita ce wadda take malam daga malami, qasiya ita ce wadda take daga Malamin malamin tammat wa illa qaswat wa nafi'a ka akmilu lishafi'i an maliki an nafi'in bima rawahu an-nasiku halaku amashi thumma an annabi sallallahu alaihi wasallam. Tamma dai da qasiya. Na'am. To sai ka fara fitar da wanda masa mutaba a tamma da wanda masa mutaba maza, sannan wanda masa mutaba qasiya. Don ko shi mutaba a tamma ta fi ƙarfi bisa ga maza mutaba wadda take qasiya. To mu je ko shekh don tamma.
ويدرس الإسناد بالتفصيل من جرحهم راويه أو تعديله وكسبه وكالكنى والنسب وكالطباق مع شهير اللقب. أما الأخير فهو بالترجيح ووجه تضعيفك والتصحيح.
Na'am, barakallahu fi. To bayan wannan na biyar, idan wannan ko jama'a kun ga matakan ko yawa, sai yanzu ya fidda idan aka samu wanda yake shine madawul hadith, sai ya fidda hanyoyin da suka saba zuwa wanda yake shine madawu na hadith hanyoyi. To sai ya ɗauki kowace hanya kuma ya maza ya duba ya gani shi wannan da ya saba malam ba yana da wani suka masa mutaba ko yana da hadithin sana da shawahid. To don haka sai ya fidda su bisa ga almutaba tamma sannan maza alqasiya. To bayan wannan asanid din kuma wa yadrusul isnad bit tafsil, kowane isnadi da na asalin da wa'annan da aka haifa aujuhul khilaf, da wanda yake khawaja kullu wahidin ala hida, da kuma wa'anda ya ɗauko su yi ma wannan mutaba'a da shawahid dukkaninsu, kowane isnadi wa yadrusul isnada bit tafsil min jawhihi mawawihi aw ta'dili wa kasmihi wa kalkuna wan nasabi wa kattibaqi ma'a shahir laqabi. Wa yadrusul isnad bit tafsil, yayi dirasa yayi studying wannan isnadi bit tafsil dalla dalla min jawhihi mawawihi aw ta'dili, sun jarhi mawawinsa ne ko sun addala su, wa kasmihi kamar sunansa ya san hakikanin sunansa, wa kalkuna ya san kunyarsa, wa nasabi ya san nisbarsa, duka wani za su taimaka saboda kada hargitsa hadisi da wani. Wa qattibaq ya san fulanun min at-tabaqati rabi'a ko min at-tabaqati al-khamisa aw as-sadisa, ma'a shahir laqabi ya san kuma lakabinsa da shahara da shi, saboda kada a cakuɗa wani hadisi da wani. Amma al-akhiru fa huwa bit-tawjihi wa wajhi tad'ifika wat tashih. Amma abu na ƙarshe na bakwai shine bit-tawjihi, yayin jayar da hadisi ya ce to wannan khilaf da aka samu ƙarshe wannan hadisi, hadisin wani shine daidai ba hadisin wani ba ne shine daidai. Wa wajhi tad'ifika wat tashih, sannan daga bisani hanyar wani tafi zama daidai ba ta wani ba, to kuma hadisin ya inganta ne ko bai inganta ba. Wa wajhi tad'ifika wat tashih, da ƙarshe kuma ka faɗi fuska dalilin da yasa ka da'afa hadisi ko ka sahaha shi. Mun gane ko? To wannan su ne mawatib ɗin da mutum yake bi. Ma'anar abiyat dirasatu asanidi kulli wajhin bitafsil, yayi dirasa isnadin kowace fuska ta cikin wayancan wujuhu ɗin da aka samu, al-wujuh al-mukhtalafan, to kowace fuska ya dirasa ta bitafsil dalla dalla, bitawjamati li kulli rawi, ko ne rawi ya tarjama sa bima yumayyizuhu, da abin da yake yawan manta shi da wani sa, min ismin wa nasabin wa kunyatin, ga sunansa ga nisbarsa ga kunyarsa, abu fulan, wa tadlisin, yana tadlis ko baya tadlis, ka san da wannan. Wa tahdid martabati al-mudallis idza kana min martabati ath-thalitha aw ar-rabi'a aw al-khamisa, shi ma idan yana tadlis su ma mudallisun maratibi, ka san martabar tadlisin sa الثالثة أو الرابعة أو الخامسة كو الثانية. Wa bayanin yuzkaru min ikhtilatin, haka kai bayani da zaka ambata idan ya kasance yana cikin mukhtalitun, kai bayanin cewa wani yana da ikhtilat ko bai da ikhtilat, wani duka zai taimaka ma wajen yin jayar da wata fuska daga wata. Wa ma wujida min tamyizi ruwati anhu qabla aw ba'da al-ikhtilat, da kuma abin da aka samu na rabe ruwat wanda suke ruwaitowa daga shi wanda ke mukhtalif qabla wa ba'da al-ikhtilat, ko wanda suke ruwaitowa gare shi, shin wannan fulan ya ruwaito gare shi ne qabla al-ikhtilat ko ba'da al-ikhtilat?
Duka ka bambance wannan. Thumma dhikru khulasati hali rawi ala dawi al-anasir as-sabiqa. Kun ga amfanin yawan bayanin da ake, yawan bayanin da ake, wasu abubuwa da mun bayanin su, da an zo kuna gane abin da ake nufi. Thumma dhikru, sannan ka faɗi khulasati hali rawi, in summary, menene yanayi na rawi. Saboda in ka zo shi rawi zaka tarar da cewa misali Ahmad ibn Hanbal ya ce fiqa ne, Ahmad ibn Hanbal ya ce fiqa ne, Yahya ibn Ma'in yana cikin ahlut tashdid. A ce me za ka ce game da fulan? Sai ce la yu'tabaru bihi, la yu'tabaru bihi. Wannan ai ba masa sha lissafi. Ko kila ma ya ce wadda'ni, ai ana samu haka, yana tashdid sosai. In so Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wancan da muka ambata, da shi da Shu'ba suna cikin ashabu tashdid. Mun gani fi riwayati. To wannan ya ce la yu'tabaru bihi, wannan ya ce fiqa ne, wannan ya ce hasanul hadith, wannan ya ce yawul manaki, wannan ya ce. To za ka dubi waɗannan zantutuka kuma ka dubi hadisin mutum, a wani mataki za ka aji shi? Mun gane ko? Thumma dhikru, sannan ambaton khulasati hali rawi. Wannan za mu gan shi idan muka zo dawa mu ta gaba, dawa mu ta gaba ta al-jarh wa ta'dil. Eh, za mu ga mawati da mun ga mawati tun a wancan dawa. To za mu ga abubuwa da yawa da kawai da suke da alaka da al-jarh wa ta'dil da kuma yadda ake yin jayewa in kaga zantuka da sauransu, abubuwa da yawa insha Allah. Allah ya sayi mu. Thumma dhikru khulasati hali rawi, sannan ka faɗi khulasa ta yanayin nawawi ala daw'il anasi as-sabiqa, bisa ga haske na wayancan abubuwa da aka ambata ma wanda suka gabata. Sadisan, an-nazaru fil khilafi wa ala dawi khulasati ahwali ruwat wa hal al-madar wa bayan ma wujida fi dhalik, thumma tahdid al-wajh rajih wa bayan qara'in tawjihi. Duban zaka yi game da al-khilaf, shi sabanin da aka samu kan shi almadawa ɗin ko shi na shi da jama'a. Ok, wannan kawo mun bawo akwai bayanin da mun saka nan ba ko kun gani? Ba mu gani. Wa yadrusul isnad bit tafsili min jawhihim rawihi aw ta'dili wa kasmihi wa kalkuna wan nasabi wa katibaqi ma'a shahir laqabi. Shine nabi ko yawwa. Ok, wannan tawjih kenan. Amma al-akhiru fa huwa bit tawjih, shine na shida. Wa wajhi tad'ifika wa tashihi shine na bakwai. Na'am, to wannan tawjihi kenan ko? Na'am. An-nazaru fil khilaf, ka duba sabanin da akwai tsakanin riwayat ne, wa ala dawi khulasati ahwali ruwat, kuma bisa hasken da ka samu na menene khulasa, me dai zance na ƙarshe, me final decision kan kowane rawi na halin ruwat. Shin fulan munkarul hadith ne ko matrukul hadith ne ko hasanul hadith ne da makamantansu ko? Wala dawi khulasati ahwali ruwat, da kuma hasken da ka samu na final decision da ka yanke na hali na kowane rawi wa halil madaw, da kuma meye yanayi na shi al-madaw wanda suka dogara a kansa, wa bayani ma wujida fi dhalik, da bayanin abin da aka samu a cikin wannan. Thumma tahdidul wajhi rajih, sannan ka yi tahdidi ka ce to lallai Yunus da ake da saɓani a kansa, so malam dal riwayarsa ta fi kyau. To da haka wannan hadisi ya kasance daga malam dal zuwa malam Yunus zuwa hadisi. To kuma ka bari dalilin da ya sa kai jayar da malam dal bisa ga malam alif da ba da ta da fa. Mun gane ko? Thumma tahdid alwajhi rajih, sannan kai tahdidi abin da fuskar da kai jayar, fuska ta ce ta malam dal, wa bayani qara'in tawjihi, kai bayan dalilan da ya sa kuma da qara'in da mulabasatul ahwal wannan muka faɗa sun fi ɗari ɗin nan, sai ku koma ku yi wa waja'a wa'annan manya-manyan guda 15 ne ko 20 da muka karanta cikin Nuzhatun Nazar. To shikenan, na ƙarshe wa wajhi tad'ifi wa tashihi. Ka gama wannan, to ga halin rawi da sauransu. To bisa ga kuma yadda ka dubi asani din ga baki ɗaya, nauyi tun nawawi na farko da na biyu da na uku, wannan makinsa 50 ne, wannan makinsa Shu'uba ne mai 98 ko mai 99, wannan mai 70 ne ga makinsa. To idan aka haɗa hadithin da'ifi ne Ko hasani zai taka, ko kuma sahihi ne, ko ma asahhu sahihi ne. Mun gane ko? Na bakwai shine al-hukmu ala al-hadith bis-sihhati aw ad-du'f, hukunci kan hadisi cewa sahihi ne ko da'ifi. Sai me? Al-khatima. Mu karanta gaba ne. Huna bihamdillahi man nazmu fi 'ami shatmadin wa ni'mal khatmu.
صلى عليه ذو الجلال الأكبر والآل والأصحاب والأتباع وكل من سار على الإتباع.
Ban fajiya ba? A sa karanta.
في عام شتمد ونعم الختم من هجرة الهادي الصراط الأزهري، صلى عليه ذو الجلال الأكبر والآل والأصحاب والأتباع وكل من سار على الإتباع.
الخاتمة. هنا بحمد الله تم النظم في عام شتمد ونعم الختم من هجرة الهادي السراج الأزهري، صلى عليه ذو الجلال الأكبر والآل والأصحاب والأتباع وكل من سار على الإتباع. هنا أنني بحمد الله دقودي وألا تم النظم، wato wannan waƙe ya kammala fi ami shatmadi, a shekara ta shatmad. Wannan hisab ne na jummal ko? Kai, wannan yan wasa ce. Masu gidan wa'annan za ku ji yadda suke yi. Wannan ta yan yara ce, bai ku ji yadda masu gida ke yi. A shekarar shatmad, mun gane, za mu ga shatmad. Wa ni'mal khatm, ma dalla da wannan khatma da aka yi. To shekara ce ta shatmad ta miladiya ko hijiriya, min hijratil hadi, ta daga hijira annabi wanda yake alhadi, wanda yake nuna nusar da mutane hanya ta shirya, shine alhadi. Saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Gwada mutane hanya kawai yake, amma alhadi to Allah ya madaukin sarki. Min hijratil hadi as-siraj, wanda yake fitila mai haskawa. Allah ya sifanta manzo da as-siraj ko?
وداعيا إلى الله
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نعم، السراج fitila wadda take mai ƙarfi mai haske, al-azhari wadda take mafi haske. Salla alaihi dhul jalal akbar, dhul jalal ma'abuci girma da ƙasaita, al-akbar mafi girma, salla alaihi yayi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau dama masoyinsa ne ai. Wal ali wal ashabi wal atba'i, da alaye nasa da sahabbai nasa da almajiransu tabi'ai, wa kulli man sara ala al-itba'i, da dukkanin wanda ya tafi bisa hanya ta bin su. Na'am, lughatul abyat shatmad da aka ce ya'ni fi hisab al-jumal, dama akwai hisab al-jumal, wato ana dubin abajada, hawaza, hataya, kalamana, qawasata, haka dai qawasata da sauransu. To kowanne sai a ce alif abajada ita ce fara, alif tana gudun ɗaya, ba'u biyu, jimu uku, dalu, to haka har a gama da wanda suke masu ɗaya ɗaya, har a shiga 10 10 tens ake cin su ko 10 tens, har shiga 100, har shiga thousands, haka hisabul jumal ke. Ko malaman musulunci sun fi kowa iya mathematics. Shi yasa ilimin mathematics da lokacin da Andalus tana Andalus, Spain, lokacin da akwai likitoci na musulmi ba adadi, akwai engineers wanda su gina al-mi'mariyun, building engineer, wanda suka san building engineer, wanda suka gina wato wannan abin ganin na gaya muku su alqaso zahi, alqaso zahi na al-mu'tamid ibn Abbad, wanda suka gina masallacin Qurtuba, wanda hayyatuwa suna tafiya suna maki, suna ɗaukar hotuna da sauran, suna makin wai yanzu tun shekara 1000 da nawa kai wannan. So a daidai wannan lokacin Europe ya kasance ba su da me, ba san komai ba. Lokacin da akwai universities a cikin Spain, Europe gabaki ɗaya, Europe lokacin da a Spain akwai mai universities, akwai medical doctors, akwai engineers, akwai menene, akwai menene, akwai tituna ana kunna fitillu inda yayi akan titi, irin wannan tituna mu da hake gani.
A lokacin da ana iya sa wannan ya kama juya ana ba fulawa ruwa. A lokacin da aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, lokacin Europe gabaki ɗaya, gaba ɗaya Europe gabaki ɗaya ko toilet babu. Gabaki ɗaya Europe ba toilet, ba su ma san kuma yadda ake toilet kakaf. To lokacin da suka suna karatu ƙasashen musulmi, da sun ka zo suka fara buɗe Oxford, Cambridge da sauransu. To abin suka ce mathematics shine ilmul arab, haka ne sunan larabci. Mathematics ilmul arab suke ce mishi, ilimin Laraba. Saboda ba mamaki dama musulmi Allah musu ishara cewa kada su yi wasa da shi, li ta'lamu adada sini wal hisab. To shi yasa musulmi sun himmatu abin da shafi wannan. Za ga su algorithm, Khwarazmi ne, su Jabir ibn Hayyan, su aljebra din da sauransu. Musulmi suka inventing su haka zero. Da yana so a rubuta 1000 sai da ta 1 1 1 1 1 1 1 har a rubuta 1000. Musulmi suna zuwa suka ce a no, wannan takwalci ne kawai, ya aka sa 1 a sa 0, ana nufin guda 10 ne. Aka ce ɗari fiye a kawo 0 guda da gaba. Su suka kawo 0. Wannan sifir ba kamar inventing ba. Kuma kun ga wannan kalmomin da muke amfani da su, da muke gani na turanci, Arabic numerals na larabci. Shi yasa kana ka rubuta larabci normally su za su fito. Wannan 1 2 3 4 5 da kuke gani, larabawa haka suka rubuta su, haka suka rubuta su. Yanzu kama kan wannan 5, ai 5 ce, saboda an gudu guda biyar take da ita ce 5 dama, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, guda biyar ne. Idan shida ce sai a rufe shida kenan. To sai ita ma haka take da sauransu ne. Za ka galibi irin su 4 da sauransu duka suna da angles inda suna wurin musulmi duk suka yi wani. Shi yasa kwamfuta in kace ta baka Arabic numerals, wannan za ta baka, wannan na turanci za ta baka. Sai duka na musulmi. Ko harkar medicine a zo ana mutane koyi harkar medicine duka ya ce harkar building engineer, in ka gaba da musulmi suka yi za ka sha mamaki. Kuma duniya ta yi hasara. Obama ya faɗi wannan, na gaya muku da ya je Aya Sophia na Turkey, ya faɗi wannan, ya ce ba dan da musulmi ba da duniya ba inda ta kai yanzu. In kana magana technology, kana magana gine-gine, kana magana music, kana magana komai kake ne, to inventing ne na musulmi, findings ɗinsu. A lokacin da aka zo aka buɗe Cambridge su Oxford, sai da aka yi 5 centuries, shekara 500, ba littafin da ake karatu in kana karatu medicine sai littafin Ibn Sina. Ibn Sina littafin ne shi din ne za a ɗauko ana karanta da kai in kana batuwe za ka zama medical doctor. Littafin Ibn Sina za a ɗauko lafiya lau. Alqanun fi tib ne Ibn Sina, wanda suke ce ma Canon of Medicine na Avicenna. Shi yasa ni ina ga mutum wai yana cewa wai akwai ilimi na boko, akwai na addini. Kai, duk ilimin addini ne, ba wani ilimi na boko, ba wani western education, ƙarya ce, ba wani western education. Yanda zaka zo ka karanta hadith, in ka je zaka karanta mathematics ko za ka yi medicine ko engineering, ka je gaba gadi na ana tafiya gaba gadi, kuma ba wanda ya sai jijjiga ka. Ilimin ku ne wannan, ilimin kakannin ka ne, ba wani western education, ƙarya ce. Abinda a western education tuwanci, western education shine me shi in ka bai tuwanci ba wani western education. Da ilimin za su kawo wani kakannin ka ne na kai ka fi cancanta ka je ka karanta wa'annan courses na. To wannan shi ake ce maza hisabu maza aljumal. Ai wannan yana nufin sanata 1440 wa arba'in wa arba'in, shekara ta 1440 da nawa huɗu, shekara nawa kenan, biyu da suka wuce ko? Zalika la siyama kenan. Zalika li anna shina, ni na manta, zalika li anna shina ta'ni al-alfa wat-ta'a 400 wal mima al-arba'in wad-dal arba'atan. Domin yadda abin yake dama shinu tana nufin 1000, mun gane ko? Ta'u tana nufin 400, mimu tana nufin 40, dalu tana nufin huɗu. To shine shatmat, mun gane ko? Wannan yan wasa ce. Malam na gidanku Aljazari me ya faɗi adadin abiyat?
وتم نظام
Wa tamma nizamu duwati sib bi addiha haji Allahu akbar gharibatu awtanin qadamtuha wa uzm ishtighal albali wafin wa kayfa la
سب عدها وعام أضاحي بنجد نظمت.
بيت الحرام مقام الشريف المصطفى أشرف وطوقني الأعراب إيه.
بالليل غفلة تركوا شيئا
وكدت لأقتل. إيه. الله أكبر.
اللطف الخفي
فيه فردني عنيزة كفل إيه.
حتى جاءني من
لي وإيصالي الله أكبر.
طيبة آمنة. يا ربي بلغني مرادي.
فيا ربي بلغني مرادي وسهيلا. Kaji an mazayan da suke yi, shi da yazo yana so ya faɗa ma adadin abiyat dama sunanta addu'atul mudiyya. Me da me ya ciko kai ciko fi al-mutammima li thalatha menene cikon dai, amma da sunanta addu'atul mudiyya da ma addu'a sunan kasida sako me ya adadin baitukan kasida kamar da ya zo ƙarshe yace wa tamma nizamu addu'a, wannan littafi na addu'a ya cika, na kammala shi. Ihsib bi addiha, ka ƙididdiga da adadin dowa. In ka ɗauki addu'a su ne adadin abiyat, in ka ɗauki shi a samu jam. Sannan wa ama adha hajji, shekara adha hajji, hajji na yayi haske saboda yana maza aikin hajji, yana kan hanyar aikin hajji ya huta. Wannan gwaninta ta ƙarshe ke. Wa tamma nizamu du'a tahsib bi addiha wa ama adha hajji fa ahsin تفاؤلا غيبة أوطان بنجم نظمتها. والنبي والحمد لله الأزهر الأنور، والحمد لله أولا وآخرا، وصلاته وسلامه على نبيه وآله وصحبه. Allah amfana da mu da abin da muka karanta, kuma Allah ya sa ku je makaranta da yawa, kuma Allah ya gwada mana mun dawo mun yi ta al'ilal bayan wata 4 insha Allah. Akwai dawa da zamu yi ta Abuja. Ina ga yau ɗin nan za ku ga an saka a page, shi coordinator zai muku bayani, amma dai ina ga tana kusa kusa. Dawa ce za a yi muhimma jiddan, kada ku yi wasa, ta ulumul Qur'an da tasif, littafi biyu za a yi. Ulumul Qur'an littafin alfawaidul jalila na Sheikh Abdullah ibn Fuduwi, wanda ko al-Usaimi kun ji an tambaye shi matsayinsa na mutakhassis, wanda kuma duniya ke kawo masa littafi. Ana cewa malam, waɗannan littafai na ulumul Qur'an suka fi kyau kakaf? Yace littafin ulumul Qur'an suka fi kyau kakaf guda biyar na waƙi. Sai da ya faɗi littafi biyu uku ya faɗa daban, amma biyun da ya faɗa duka na Sheikh Abdullahi Fuduwi. Ya faɗi al-Fawaidul Jalila, ya faɗi maza ba sulala ba, alfiyatu tafsir, mitafu tafsir. Su wannan littafin zamu yi da kuma tasrifu al-maidani. Tasrifu al-maidani wato tubali ne mai ƙarfi, za ka samu abin da shafi maza at-tasrif. Fa subhanallahi wa bihamdihi.
Alhamdulillah, yan wani Allah ya haƙuri a tsaya ne sallah saboda za a yi fatima da raba da shahadat da kuma kila malam ya zo. Da dama da kasan ya ce zo kamar ƙarfe 3, kuma dai kamar wani abu ya riƙe shi bai samu isuwa ba. Idan Allah ya zo to dan bai zo ko shi Allah ya samu shi ma yana da baki.
Yana da baki ne, shi yasa to
Yan sanda ya zo yana neman shi akan maganar zaman lafiya, kaga kuma wannan yana gaba da Ba shakka.
Ishu ne babba gaskiya.
So shi sama ne ai haƙuri, amma in ya gama shi ma bayan sallah insha Allah zai zo. So a Allah ya sallah tsaya. Assalamu alaikum.